أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فاخرج إنك من الصاغرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun inin 4 ga wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaba halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 14 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul Araf. Ɗazu tafsirin maraice mun tsaya daidai aya ta 13 kan ƙissar babanmu Annabi Adam da kuma Iblis al-la'in. Abinda ya gudana na sujada da Allah ya umarni ga mala'iku su yi ga Annabi Adam, duka mala'iku sun kai wannan sujada in banda Iblis. Allah ya tambaye shi, dan mi ba kai sujada ba?
sa'ilin da an kai ma umarni, sai ya nuna shi ya yi annabi Adam, saboda shi an halicce shi da huta, annabi Adam an halicce shi da laka. To ƙarshen dai al'amarin Allah ya nuna wannan girman kai da kai ba zai dace ba ka zamna cikin aljanna, saboda aljanna ba gida ne ba na masu girman kai. Wannan shine sanadiyar korar shi a cikin aljanna, saboda girman kan da ya ma Ubangiji. Shine sai Allah ya ce mai, fa kharuj innaka minas sagirina, ka fita daga cikin wannan aljanna, kai kana daga cikin kaskantattu. To Allah ya koro shi daga cikin aljanna. Kaga yanzu adawa za ta ƙara ƙarfi, adawa shi da babanmu annabi Adam yanzu ta za ta ƙara ƙarfi, saboda ta sanadiyar shi ne an ka koro annabi abin nan, ta sanadiyar shi ne an ka kore abin nan, ta sanadiyar annabi Adam ne an ka kore shi. To wannan adawa za ta yi ƙarfi, ba za ta taƙaitu ba ga annabi Adam har da ɗiyan annabi Adam, kamar yadda Allah zai karantar da mu nan gaba. To shine gashi Allah ya koro shi daga cikin aljanna, to amma ga uzurin shi ga Ubangiji, yana neman wata alhurma, shine ya ce:
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم، من بين أيديهم خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
To korar shi take da wuya, ana koro shi. Ƙala sai ya ce, ya Ubangiji, anzirni, ina so a shaurara mini, a jinkirta mini, ila yawmi yub'athun, zuwa ga inda za a tayar da bayu. Tunda an kore shi, ya yarda an kore shi, amma yanzu yana son a jinkirta mai ila yawmi yub'athun, zuwa ga inda za a tayar da bayu, zuwa alkiyama kenan. Ala sai Allah ya ce, innaka minal munzarina, kai kana cikin wanda za a jinkirta ma, kana cikin wanda za a jinkirta ma, amma ba zuwa lokacin da kake so ba, zuwa ga lokacin da Allah ya zaba. Saboda shi Iblis ya so a bar shi raye sai a yi busa wadda kowa za ta tashi, kenan shi ya Iblis ba zai mutu ba. To shi ko alƙawari da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin rai sai ta dandana mutuwa, ba wata rai face sai ta dandana mutuwa. To har shi zai mutu. Shi yasa Abdullah da Abbas ya ce jinkirin da Allah ya mai shine zuwa ga lokacin zayen busa ta farko. Ko sai ta busa ta farko idan an kai ta, ita ce Allah ce fasai kaman fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kowa da kowa zai mutu idan aka wannan busa. Allah ce sai wanda ya togiya, sai wanda ya so. To wanda ya so kin nan, malama sun ta bayani, akwai hurun ain, akwai irin tsaron mala'iku. Bayan ai wannan busa kowa ya mutu, yanzu ba wanda sun ka rage sai su. To su ma daga baya za a sa malakul mautu, duk sai ya karɓi rayuwarsu, sai ya kasance babu kowa yanzu in ban da shi malakul maut, babu kowa sai shi malakul maut.
Sai Allah ya ce ya ɗibi rayuwar kansa da kansa, zai zara rayuwarsa, sai zan babu kowa yanzu duniyan nan, ba wanda an rayu in banda zatin Ubangiji. Ubangiji shi shela ya ce limanil mulkul yau, wake da mulki yau? Babu, babu, kowa ya mutu. Tsawon lokacin da Allah ya ga dama, yanzu za a tashi alƙiyama, farko wanda Allah zai busa ma rai shine mala'ika Israfil. Mala'ika Israfil sai a busa mai rai, Allah ya miƙa mai ƙaho ya sake busa ta biyu. To idan ya wannan busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga bayu gaba ɗaya sun tsayu gaban Ubangiji. To ashe wannan shi ke kore shubha ta masu cewa malakul maut kamar ba zai abin na afuwa, shi wannan iblis kamar ba zai mutu ba. Wannan kuskure ne. Ana karantar da sauran ɗalibai ɓangaren abin da shahi boko da sarwarsu. Zai mutu iblis, busar da za a yi busa ta farko yana cikin wanda duk zai mutu. Fa idza nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. To wannan busa shi ma zai mutu. To shine shinkirin da Allah ya mai wani wuri ila yawmil waqti ma'lum, zuwa ga lokaci wanda Allah ya ayyana, lokaci sananne, shine busa ta farko zai mutu. Qala sai Allah ya ce mai afwan, qala sai Iblis ya ce tunda ya shi ya samu garanti ga Allah na cewa za a jinkirta mishi, to ashe yana da alwashi, zai yi amfani da wannan dama domin ya biya bukatarsa ga ɗiya annabi Adam. Amma mu sani tare da cewa jinkirin da an kai mai zuwa tsawon wannan lokaci ba alkhairi ba ne gare shi. Akwai wanda idan aka mai jinkiri alkhairi na gare shi, wanda yake da niyyar ƙwarai, mai aikata alkhairi, idan aka jinkirta mai to jinkira alkhairi na gare shi. Amma wanda yake akan sharri, akan lalan manuha, to yi mai jinkiri ba alkhairi ba ne. Inna ma nu'akhiruhum liyazdadu isman. Kaga wannan jinkiri domin ya tara laihuka, ya tara laihuka ne. Shi yasa jinkirin bai da alkhairi. To amma shi sai ya amfani da wannan dama, yana ganin buƙatar shi ta biya. Shi yasa alwashin sa ma qala sai ya ce fa bima aghwaytani, ta sanadiyya halakar da ni da an kai, ta sanadiyya tabar da shi da an kai, Allah ya halakar da shi ya kore shi daga cikin aljanna. To ya ce la aqudanna lahum, wallahi zai zamne madiyan annabi Adam siratikal mustaqim, ya ce to hayyaka miƙaƙiya, ya ce ma Allah zan zamne musu ita. Kudi ba shari'a, Allah ne yake faɗa mu wannan, Allah ne fa yake faɗa mu wannan. Yace fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, saboda halakar da ni da kai, to zan zamne musu dukkanin wata hayya ta farki miƙaƙƙe mai kansu zuwa ga samun rahama, ka zan zamne musu wannan. Cikin suratul Isra'i cewa ya ara ayataka hadha allazi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila. Allah yake faɗa ma haka. Ara ayataka, ka ganka Ubangiji, ba wai ka ganka Adam ba, ka gane ka Ubangiji, ka ganka. Hadha allazi karramta alayya, wannan da ka darajanta shi a kaina, la ahtani kanna zuriyatahu, wallahi sai na halakar da zuriyar shi illa qalilan, sai kaɗan daga cikin su. Ba wanda kai gare shi shari'a. Me ya faɗa ma Ubangiji wannan? Ala sai Allah ya ce, sai ya ce summa la'atiyannahum, sannan zan zakke musu min baini aidihim, ta gaba gare su. Nan da ya ce ta gaba gare su, ma'ana duk sha'anin su na duniya.
Duk wata mu'amala ta duniya wadda ake so musulmi ku yi mu'amala ta alkhairi wadda shari'a ta karantar da ku, ya ce duk zai shige gaba gare su. Sha'anin duniyan ma ba zai shafa muku lahiya ba. Shine summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, haka ma ta baya gare su, nan ta baya gare su, ma'ana sha'anin su na lahira. Duk wata hayyarsu wadda za ta kansu zuwa ga lahira, lahira salim alim, to zai zamne wannan, zai zakke musu ta wannan. Ya ta sanya mutane gorace gorace, ya ta bata musu ayyuka. Ya ce wa ana imanihim, sannan zan zakke musu ta dama gare su. Ta dama gare su shine duk cikin ayyuka alkhairi. Ayyuka alkhairi sai an siffanta su ɓangaren dama, ma'ana duk wasu ayyukan su na alkhairi zai shige gaba ya ga ya lalata su. Wa an shama'ili, haka ma ta hagu gare su, a ta ɓangaren lalakun ayyuka, hatta nan zai shiga shi ruwa shi tsaki, shiga ayyukan da mutum yake aikatawa, maimakon shi allamamu sai shi kaba irin zunub, hatta cikin lalakun ayyuka sai ya shiga. Babu da inda zai bar mutane. Maluma sun ce ta sama ga al'umma kawai abba ya bayani, saboda bai isa ya sha makance al'umma da rahama Ubangiji, ya yi kaɗan. Amma wannan ɓangarori da ya ce zai zo ya zamne duk cikin lamarinku na duniya, shi yasa ana neman kuɗi sai ga mutum yanzu shi kawai yaki halal yaki haram, kuɗin da su zo dama shi ya ce ya shiga ta gaba gare su. Sha'anin lahiran ma, aikin da za ka yi don ka samu lahira, sai ga mutum ya sa son duniya ciki. Aikin ibada sai ga mutum ya sa kwaɗon duniya ciki. To shi ɗan ya tafi ya shiga tana. Ya canza mutane niyoyinsu na ƙwarai, ya canza niyoyinsu daga lahira su komo zuwa ga duniya. Sannan ɓangaren damarsu duk cikin ayyukansu ne na alkhairi sai ya shiga. Allah kare mu daga sharrin shaitan. Yace wala tajiduhum aktharuhum shakirin, wala tajidu aktharuhum shakirin. Wallahi da yawan su ba za ka same su suna godiya gare ka ba. Kun fahimci wannan? Yace wallahi da yawan su ba za ka same su suna godiya gare ka ba. Kuma haka Allah ya ce wala yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan bayu haka ne, saboda wala qad saddaqa alaihim iblisu zannahu fattaba'uhu. Shi wannan duka magunguna da yake yi fa ya gina su ne akan zato, ba kan yaqini ba. Bai da yaqini na cewa wagga magana tashi za ta tabbata. Amma su ɗayan adam su ne sun ka gaskanta ma shedan, sun ka gaskanta ma iblis zaton shi. Ɗayan adam sun gaskanta ma shedan zato ne, saboda shi ya gina abin akan zato, sai ko gashi ɗayan adam sun bi hayyar shedan, ka kama sun gaskanta ma shedan zaton shi ne da yi. Allah ce fattaba'u, sun bi shi, illa fariqan min almu'minina, sai kaɗan daga cikin mu'minai. Kuma tare da cewa Allah ya sha jan kunnan mu dangane da lamarin shedan. Allah ka kare mu. Na'am.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
To duka wannan zancen da yake ta yi, wannan shiri da ya shirya na cewa zai batar da annabi Adam, duka Allah ya shi zancen shi. Ƙala sai Allah ce mai dai ukhruj minha, fita dai daga cikin aljanna. Wannan siffa wannan ta shedan, kama hatta irin rayuwar duniya, yanzu ana iya samu wani in kora ta za a yi daga wani wuri, ana cewa ta yi dai shi na ta magunguna, shi ta ‘yan magunguna, ai ni bari in faɗa muku, a ce da mun sha ta dai. To gama hakan da aka mishi.
Shi ta wannan magunguna Allah ce fakhruj minha, fita dai daga cikin aljanna, maz'uman, kana abin zargi, kama a ce maz'uman, kama a ce mazmuman, kana aibatacce, abin aibantawa, madahura, kuma kana korarre daga rahama Ubangiji. Kuma ka sani laman tabi'aka minhum, da dukkanin wani wanda ya bi ka cikin ɗiyan annabi Adam ko daga cikin aljannu zuriyarka, Allah ya ce la amla anna jahannama minkum ajma'in, zan cika hutar jahannama da ku gaba ɗai, tun daga kai ogan har su mabiyanka, duk za a cika ku cikin hutar jahannama. Da haka Allah ya ci gaba ya ce
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To ga Iblis an koro shi daga cikin aljanna. Saboda wani an koro shi ta sanadiyar wa annabi Adam. Yanzu ya kake gani? Allah ko duniyance mata, mace ta san ga ta sanadiyar wance ce an ka kore ta. Me kake zato? Za ta bar ta lahiya? A sayan tana da tauhidi. To balantana Iblis ya san saboda annabi Adam ne an ka koro shi. Allah yana barin shi. Kuma balle ƙara da ƙarau yana ji ga abin da Ubangiji ya faɗa. Yanzu da an ka kore shi sai Allah ya juyo zuwa ga annabi Adam. Allah ya ce wa ya Adam, kaga kira na girmamawa. Allah ya ce wa ya Adam, kai ko ya kai Adam saurara kai shi. Uskun zamna kai, kai ka zamna. Anta, kaga da aka ce uskun zamna sai an ƙara kuma cewa tauki da anta kai, zamna kai wa zawjuka, da kai da matarka. Kai da matarka ku zama aljanna, ku zama cikin aljanna. Kuma fakula ku ci min haisu shi'tum, ta duk inda kuke so, ku zagaya ku yawata ku ci ku sha. Sai dai wala ta qaraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan itaciya. Idan kun kusance ta fatakuna min az-zalimina, sai ku kasance cikin azzalimai. Kuma ya ji wani wuri Allah ya yi mai garanti, ya yi ma annabi Adam garanti, ya ce wa annaka minana Allah tajua fiha wala ta'ara. Kana da garanti cikin aljanna Allah tajua fiha, ba za ka taba shi yiwa, ba za ka taba yiwa ba cikin aljanna. Wala ta'ara, kun babu tsireci. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, babu kishirwa, ba za ka kishirwa ba, ba za ka nemi wani abin sha ba ka rasa. Wala tadha, kun babu zahi, ka zamna ka ci ka sha kai da matarka. Ashe wannan ya kulli, ya zan kulli ga Iblis, ya ji zahi wannan duka wannan garanti da ji Allah ya mishi. To kuma da ji magana wadda ta faranta mai rai, da ji Allah ya ce wala taqraba hazihi shajara, sai kake da yanzu ya samu hayya. Eh, wala taqraba hazihi shajara, kar ka kusanci wannan itaciya, fata kuna min azzalimina, sai ku kasance daga cikin azzalimai. To ashe Iblis ya shi wannan, sai ya ce to yanzu ya samu kafa ai. Eh, shi sa Allah ya ce
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين، إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
To Iblis yana ji wannan, Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya jefar da waswasi ga annabi Adam da matarsa.
Ana ya jefa musu waswasi. Ya ne mutum yake zuwa ya jefa ma waswasi, ko ya ne shi da yake jefa ma waswasi? Kamar misali, kana zamne sai wani ya zo ma da wani labari. Yanzu ya baka labarin sai ya tafi shi, sai wannan abu ya ta kai kawo cikin rayuwarka. To kaga yanzu ya ta ya barka da waswasi. Mun fahimta? Kaki ya zaka da malahiya lokaci, babu wannan tunani cikin rayuwarka. Amma yanzu da ya zaka ya ka maka hira, misali ce ma wane wane ya zaka wurinka? Ce eh ya zaka. Ya zaka? Akwai matsala. Ya zaka? Ya zaka. Amma abinci ya kame na ci, ya kama ka abinci ka ci, akwai matsala. Sai ya taya ba da hayya, ya taya shi. Na Allah yanzu bai barka cikin wasu wasi ba. Sai ta ce to mina shi ne. To gana aka haka. Kaga yanzu ya jefa maka mi? Ya jefa masa wasu wasi. To haka ne Iblis ya zaka yi musu. Ya zo musu da wata magana sai ta he shi. To zai da ya jefa musu wannan magana ta heya ta yi. To shine ya bar su da wasu wasi. Da shine Allah ya ce ba wasu wasu lahum ash-shaytan. Sai shi ɗaya jefa wasu wasu cikin rayukansu. Allah ya ce ba dan komi ba, liyubdiya lahuma, domin ya bayyana gare su, ya bayyana musu ma wuriya, abin da Allah ya sitirti nasu, abin da Allah ya ɓoye nasu, anhuma, abin da Allah ya ɓoye a kansu, min sau'atihima, na tsirecinsu. Wannan waswasi da ya jiha musu domin ya bayyano musu, ya bayyana musu abin da Allah ya ɓoye na tsirecinsu. Saboda cikin aljanna da suke Allah ya ce babu tsireci tattare da su. To yanzu ku wannan tsirecin nasu da Allah ya sitirce su, ya sitirce, so yake ya bayyana da shi. Shi yasa ya zo musu da wannan waswasi. Wa qala, ga abin da ya ce musu. Kaga Allah da rahama tai, waswasin ne Allah zai bayyana muna. Magana da ya faɗa musu, har abu ya zo waswasin, to shine gashi Allah zai bayyana muna. Wa qala, ga abin da ya ce musu, ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara. Ubangijinku bai hane ku akan wannan cin itaciya akan komi ba, ma'ana ba dan komi ba ne ya hane ku akan cin wannan itaciya, illa an takuna malakaini, face dan ku kasance mala'iku biyu, domin kar ku kasance mala'iku guda biyu, shine malakai ne. Akwai kuma qira'a da malikai ne, ya ce malikai ne ma'ana masu mulki guda biyu. Shi yasa ya ce mai wani wuri, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Saboda akwai qira'an malikai ne, ma'ana masu sarauta biyu, amma malakai ne mala'iku guda biyu. To ba dan komai ba ne Ubangiji ya hana muku ci wannan itaciya, face wai dan da ku kasance malakai ne, dan da ku kasance mala'iku biyu, ko malikai ne dan da ku kasance masu mulki biyu. Fatakuna min al-khalidina, kuma domin kar ku kasance cikin masu dawama. Aw takuna min al-khalidina, ko dan da ku kasance ne cikin masu dawama. To kun ga wannan, in mun doka malikai ne, ya hana muku ci wannan itaciya ne domin kar ku kasance masu mulki biyu, koko domin kar ku kasance cikin masu dawwama. Da Allah cikin su wane abu ɗan adam akwai so? Babu abin ɗan adam bai so. Ɗan adam yana son mulki, ko ba haka ba? Kuma yana so ya dawwama cikin ni'ima. To shi yasa sai ya soma musu da wannan. Kuma ya ce musu wa mulkin la ya bala, mulkin da baya karewa, mulkin da bai kai ƙarshe. To ce shi yasa Ubangiji hana muku ci wannan itace. To sai ya ci gaba ya ce musu,
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
To domin ya ƙara jawo wa hankalinsu, har rantsuwa sai da ya musu, har rantsuwa sai da ya musu. Shine Allah ya ce wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah ya musu rantsuwa. Duk wasu kalmomi, duk wasu harufa na rantsuwa sai da ya amfani da su, domin dai ya ga ya jawo hankulansu. Ya ce inni lakum laminan nasihin, Yace ina muku rantsuwa ga Allah, wallahi tallahi billahi, wannan abu da kun ga ina faɗa muku gyaran sha'aninku ne, abin da ke gyaran ku ne, ni ina so ku ne da alkhairi. Sha sai musu daɗin baki. Abdullahi da Abbas ya ce wannan shine ruɗin da ya musu, rantsuwar da yi, saboda shi annabi Adam bai taɓa zaton yau akwai mai rantsuwa ga Allah akan ƙarya. Kaga wannan daɗin baki da ya tai musu, sai ya mantar da su da cewa Allah ya musu sharaɗin cewa kar su kusanci wannan itace, saboda waswasi, saboda magungunan da ta kai kawo a kansu. Shi yasa gaba Allah ma ya ce
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
To wannan rantsuwa da ya musu, ya tai musu daɗin baki, yana jawo hankulansu, shine Allah ya ce fadallahuma, kamar ka ce fakhada'ahuma, sai yaudare su, ya ha'ince su bi gurur, da rudi irin nashi. Gururkin shine rantsuwar, ma'ana sai ya ha'ince su, ya yaudare su da rantsuwar tan da ya musu. Wannan rantsuwar ita ce ta ji hankalinsu, sai sun ka kai da cin itaciyar. Allah ya ce falamma zaƙa, kaga su biyu, lokacin da sun ka ɗanɗane a shajarata, wannan itaciya, wallahi ɗanɗana take da wuya, sa ta gabakunan suke da wuya. Allah ya ce badat lahuma sau'atuhuma, sai tsirancin su gaba ɗaya bayyana. Ashe tufafi da sun ka tsaya ga jikinsu saboda da'a ga ubangijinsu ne, suna saba wa Ubangiji tufafin da sun ka koraye, ga su zir ba mai ko tufafi. Da Allah irin wannan abu na kai tsaye, mutum sai ya samu kai ne zir. Da Allah in zai tashi gana zai lillikewa, rudu ya mutum yake yi. To shi yasa babanmu annabi Adam, wannan tufafi suna faɗuwa daga jikinsu, Allah ya ce wa tafiqa, kaga wa shar'a, sai suka kutsa suna gaugawa, yakhsifani alaihima, wasu suna cirowa alaihima akan su, suna cirowa min sawatihima min warqil janna, ko suna cirowa daga gayyan aljanna, wai domin su tace al'aurus. Kasa irin wannan rudi, abin nan rudani iya zo mutum, duk abin da aka baga mutum ya yi ruhewa. Yayin kaga sun rude, wanzu ganyen itace suke so su ciro su ruhe al'aurus. To kuma na Allah ce wa tafiqa, da ya ce wa tafiqa ai wa shar'a, kaga kenan ma bidan itace ne suke yi. Shi yasa akwai kissa da ta zo da sun ta zuwa ga ice ice sai ya gusa, baya tsayawa, saboda sun saba mu me shi. Dama abin da shi da yake so ne dama ya bayyana da al'aurarsu, kuma ga ta bayyana. Allah shi dan maki ne. To shine Allah ya ce yakhsifani alaihima min warqil janna, suna gaugawa su dibo akan su, ma'ana su dibo gayyan itacen da za su rihe al'aurarsu. Suna cikin wannan hali suna ta nema abin da za su rihe al'aurarsu. Wa nadahuma rabbuhuma, kai tsaye Ubangiji sai kiraye su gaba da a ƙara rudewa kenan. Allah ya kiraye su ya ce alam aqul lakuma ko alam anhakuma, shin ban hane ku ba kai annabi Adam, kai da matarka, Matarka, shin ban hane ku ba an tilkuma shajara, akan ci wannan itaciya, ban hane ku ba? Wa aqul lakuma, shin kuma ban faɗa gare ku na cewa inna shaytana, shin ban faɗa gare ku na cewa shaydan da kuke gani, lakuma, akan ku kai da matarka, aduwwun bi, maki ne mai bayyana kiyayya gare ku? Na faɗa gare ku, na faɗa cewa shaydan gare ku maki ne. Na faɗa ko ban faɗi ba? Dole su ba da amsa. Shi yasa ma sai sun ka ce,
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
To kun ga wannan shine siffan mutanen kirki. Mutumin kirki da inda ya gano abin da ya aikata kuskure ne, sabon Ubangiji ne, kai tsaye ke tuba ga Ubangiji. Bai tsayawa tawili, bai tsaya kewaye kewaye. Da ya gano abin kuskure ne, wallahi kai tsaye ke tuba ga Ubangiji. Kuriwa Annabi Musa alaihi salam daga rabon hada, daga rabon hada. Rabon hada alkhairi na ga mutanen da rikici, alkhairi na shiga tsakaninsu. Wajen rabon hada sai sanadiyan mutuwa ɗaya gare su. Kai tsaye ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfar lahu. Kai tsaye. Kadiba annabi Nuhu, shaykhul anbiya, Allah ya alƙawari zai tsiratar da shi da iyalinsa. Sai doka iyalinsa kenan ɗiyansa. Shi ko ahalin shi da Allah ya ce ma'ana duk wanda suka imani da shi. Cikin iyalinsa ma akwai wanda sun ka imani, duka su ne ahali ne. Yanzu gashi ɗan shi Kan'an sai Allah ya halakar da shi. Yanzu gashi suna ka korafi ga Ubangiji. Yace ya Ubangiji, ka yi mini alƙawari cewa za ka tsiratar da ni da iyalina. Inna ibni min ahli. Ɗana yana cikin iyalina. Amma gashi ya halaka. Wa inna wa'adaka alhaqqa. Ƙarshe dai Allah ce mai innahu laysa min ahlika. Innahu amalun ghayr salih. Wala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Kaga bai tsaya jayayya ba. Yace rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmin. Wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Kaga da ka gano abin da Allah baya so ne, ka gano kuskure, nemi gafar Ubangiji. Kaga bai tayin tawili ba. Ni Ubangiji ai bai zaton na yi zaton kaza. Kai tsaye Allah yana ce mai babu cikin iyalinka. Saboda ba aikin ƙwarai yake yi ba. Ina ji ma tsoro kar kasance cikin wanda ba san hikimar Ubangiji ba. Yace Ubangiji ina neman tsarinka, kar yi maka tambaya ta ƙetar iyaka, kar yi tambaya da abin da ban da ilimi akai. Ya koma neman gafarar Ubangiji. To shi na zo annabi Adam shi ma Allah yana kiran su, ba hane ka akan wannan cin itaciya ba, ban faɗa gare ku shedan gare ku makiyina ba. Kaga bai tsaya tawili bai ce ma ya Ubangiji wallahi rantsuwa ce ta muna kaza kaza. Kai tsaye kala shi da matarsa sun ka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunan. Kai tsaye sun ce ya Ubangiji mun zalunci kawunan. Wa in la ko abinda wa in lam taghfir lana, har idan baka gafarta muna ba, wa tarhamna, har idan baka ji kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu kasance cikin hasararru. Ka kai tsaye suka nemi gafar Ubangiji. To haka ne ake so da mutum ka gano abin da ka aikata ba daidai ba ne, ka roƙi gafarar Ubangiji. Da ka gano dan uwanka da kake zaune tare da shi ka mai ba daidai ba, ka nemi shi yahi maka. Allah shine sifan mutanen kirki. Amma dan uwanka shi ma kai ma dan uwanka ba daidai ba, a faɗa ma kuma kai kan ka gano ba daidai ba ne, wai ka nemi shi yahi ma, haƙƙin shi ne, amma sai shi ɗaya nuna ma kai ai da ka zo ka ce shi yahi ma ka ba da ƙafa, da ka zo ka ce yahi ma ka ba shi ƙafa, da haka ya tabbutun shi in sha son da shi yahi. To wannan ko shedan ne na aljani ya saya ma wannan wasu da makiyinka ne. To in shedan na mutu ya saya ma wannan, ba mai son ka ba ne, ba masoyinka ba ne. Mai ƙaunarka shine iya gano kuskuren da kai yana yi ma nasiha ka gyarawa ne. Allah ka sa mu gane.
To sai Allah ya ce musu,
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ƙala, sai Allah ya faɗa ga annabi Adam ya ce, in hibitu, to ku sabka. Allah ya gafarta mishi. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi. Ya yi talakin kalmomi daga Ubangiji ya faɗi su kuma Ubangiji ya gafarta mai. To can da Allah ya ce fataba alaihi, ma'ana su da matar shi ake nufi. Kamar wannan ayan da ta yi bayani. Su bi sun kaci itaciya kuma su bi Allah ya hima. To yanzu kuma su bi ne Allah ya ce ihbitu, maluma sun ce an ba su jam'i ne saboda takriman lahuma, domin darajantawa gare su. Wasu sun ce a wannan kuma domin kaddara hatta abin da za su samu na zuriya. Saboda inda shaidan, inda iblis bai sanade ya hito wasu ba, da kaga cikin aljanna ne ake. Da yanzu duk muna cikin aljanna. Eh, duk muna cikin aljanna. Shi yasa ai kuna ganin alkiyama idan bayu sun ka tai zuwa ga annabi Adam, ya kai babanmu, ka roƙa mana gafarar Ubangiji, ayi ma kowa hisabi, kowa ya san matsayinsa. Dan ga bayu an zo da su gab da aljanna ne, ka roƙa mana Ubangiji a buɗe mu shiga aljanna. Sai ce a akwai wanda ya sanadi ya fitar da ku daga aljanna nan ba ce baban ni na ni sanadi ya fito ku daga aljanna. To kuma yanzu ya zan nema a buɗe ta? To kaga hatta ini na alkiyama zai tabbatar da wannan, ko ba haka ba? Zai tabbatar da cewa shine sanadi ya fito ku aljanna. Da haka ku tai wajen wani na. Kaga dai muhallin shahid da Allah ya ce ashe ihbitu minha, duka ana kaddara hatta abin da zai samu na zuriya. Shi yasa an ka ba su jami'i. Allah ya ce ihbitu, ku sabka, ku sabka daga cikin aljanna, ku sabka. Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu, sashen ku da sashe Allah ya ce makiya ne. Walakum fil ard, nan da an ce sashen ko sashe makiya ne, ma'ana kai annabi Adam da zuriyarka, kai Iblis da zuriya tai za su kasance makiya wa juna, za su ta ƙiyayya. Za ka samu Iblis yana turo runduna tai zuwa ga ɗaya annabi Adam ya gabatar da su. Kuma nan hatta faɗi wannan aya, ƙiyayya za ta shahi su ɗayan annabi Adam wasu wasu, hatta su shaidannu wasu wasu sai ka samu ƙiyawa, sai ka samu ƙiyayya, sai ka samu adawa. Shi yasa kake ganin cikin mutane ɗayan annabi Adam sai ga sashi suna ƙiyayya wa juna. To hatta ɓangaren shaidannu haka ne su ma, saboda sashen kowa sashi Allah ce makiya ne. Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kuma kuna da a cikin ƙasa mustaqarrun, matabbata, inda za ku zamna ku rayu, ku yi gine-ginen ku ku rayu, wa mata'un ilahin, da kuma jin daɗi zuwa ga wani lokaci. Ma'ana ku ci gaba da rayuwa da jin daɗi zuwa ga lokacin da Allah ya ɗiba wa kowanenku na mutuwa, shine ilahi, zuwa ga lokacin da Allah ya ɗiba mutane na mutuwa, saboda kowane da lokacin da Allah ya ɗiba mishi. Sai ya ci gaba ya ce,
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙala Allah ya ce fiha, a cikin ƙasan nan, ta hayauna za ku rayu, wa fiha tamutun, kuma idan kun mutu a cikin ƙasar za a sanya ku, wa minha tukhrajun, daga dai cikin ƙasar nan za a fitar da ku. Kamar can da Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, duk dai ma'ana guda ce. Shi yasa kun ga Allah ya kaddari wannan abu da ya faru na tsakanin annabi Adam da Iblis, abin da ya faru, domin kuma Allah ya ƙara tabbatar da abin da ya kaddara na cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, na cewa zai sanya khalifa a cikin ƙasa. Kuma wannan haro shi zai ƙara tabbatar da mu cikin wannan kissa, zai ƙara karantar da mu ɗan Adam. Yadda kaga babanmu annabi Adam wannan abu ya faru gare shi, to haka ne ɗaya annabi Adam.
Sai duniyan nan ta nade ana samun su da wannan ɗabi'o'i. Kamar ɗan adam yana da buƙatar ya ga bakon abu. Shi yasa maluma suke siffanta yanzu da za a aje ma mutum kwanonin kala abinci kala-kala wanda shi kai ne ya san bai iya ce su, musamman yanzu irin wannan lokaci na azumi, za ka buɗin baki wani wuri an ka zo da kai kana matsayin baƙo, sai an kawo maka kwanoni a satkin ne daban-daban, duk a buɗe masu duk kalan abinci har wanda ba taɓa gani ba, duk gashi a aje maka. Sai a ce amma baƙo ban da wannan kwano da Allah kar ka abin nan, wanga ba naka ba ne, wannan babu da banka ci kajiya. Sai ka ce ba matsala, ba matsala. To mutane ne in ta ɗoro suna yin kwana sai ka ce wai ga wani na cikin ƙarshen sai ka ɗan buɗa ko shi abin ga da an ka ce dan mu ci mina na ciki. Ƙarshen ta sai ka mutum ya ɗan babbaka saboda ganin kwam. Kun ga ɗan adam gare shi na an gano ganin kwam ko? Eh, shi yasa ake ce ma ana ake ce ɗan adam ganin kwam. Ai mun san ganin kwam ko? Shi kwamkin ga fa tun da yadda ya shiga no bai taɓa komowa duniya. Shi yasa in gashi an ce ma wane kar ka yi ganin kwam, to kiyaye kanka. Dan shi kwam an ce ana ta biya da mutane, duk an ta da mutum ba a komowa da shi. Ke shi kwam ya gaza ma ce kai ni wanga al'amari yana zo in gano. Wai su mutanen ga ina na ka ta da su. Ke shi ya zo ya gano da hukum yadda ya bai komo ba. Shi ma ya gama da shi. Da shi yasa Bahaushe ga cewa ganin kwam. Shi da adam haka ne ganin kwam gare. Ganin kwam. Ƙarshen ta abin da an ce kar ka buɗe shi ba maki wata kwam ce ka buɗa maka. Allah ya sauka. Allah ka sa mu gane. Na'am.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
To sai Allah ya komo zuwa ga ɗiya annabi Adam gaba ɗaya. Allah ya ce ya bani Adam, ya ku ɗiya annabi Adam. Qad anzalna alaikum libasan, tabbas haƙiƙa mun sabkar akan ku, mun sabkar da tufafi akan ku. Mun sabkar da tufafi akan ku. Ku fahimci wannan aya kuma da wannan kalma da Allah ya amfani da ita. Yace qad anzalna alaikum libasan, mun sabkar da tufafi akan ku. Ma'ana ana ruwan tufafi ba ruwan tufafi ko ba haka ba? Kamar can da ya ce abin nan wa anzala lakum min al'an'ami samaniyat azwaj. Kaga ce wa anzala lakum min al'an'ami, kuma mun sabkan muku daga dabbobin ni'ima nau'i takwas. Wannan mun kai bayani jiya. Allah an taba ruwan dabbobi, a ce ga ruwa ana irin da kankara ke faɗo, a ce ga dabbobi suna faɗuwa daga sama. Yanzu ka ga ce Qur'ani kan riƙa ya mu ce to Allah ya ce ya yi mana ruwan tufafi, kuma gashi ya yi mana ruwan dabbobi. To ga za ka fassara? Dole sai ka bi tafsirai, sai a karanta da kai abin da Allah yake nuhi an sabkar da tufafi gare ku shine dai inda ka sa ana saukar da ruwa, tsiro ya hito, abinci ya hito. To cikin abincin nan ne ake samun kada har a samu abin da kuke yin tufafi. Ta sanadiyar ruwan nan ne, ta sanadiyar kada ne, ta sanadiyar itacen nan ne. Haka ma da Allah ya ce ya sabkan muku dabbobi na ni'ima, shi ma misali guda ne. Ba dan da ruwa suke sabkowa ba daga sama, tsiro ya hito, dabbobi su ci, da ba a samu su ta ayyawa. Sai an sabkar da ruwa da sun ci sun sha, su ƙoshi, su ji daɗin barbarar junansu a samu a ta aihuwa. To abin da Allah yake nufi kenan. Kenan sabkar da ruwa ne yake nufi da tsiro. Ba wai a yi ruwan tufafi ba ko kuma ruwan dabbobi. To shine Allah ya ce, kada anzalna alaikum libasan. Mun saukar da tufafi gare ku, yuwari sawatikum, domin su sitirce tsirecin ku. Allah ya ce warishan, da kuma kayan ƙawa. Kaga duka daga cikin tsiro ake samun kayan ƙawa daban-daban.
Tare da cewa an ka ce rish, hatta gashin nan na tsuntsaye irin masu kyawun nan, irin su ɗawusu da sarwarsu, irin su gashin dabbobi wanda ake ado da su, duka ana kiran shi rish. Kaga dai duka wannan ne sanadiyar ruwan sama ne da tsiro yake hitowa. Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khairun. Amma tufafi na jin tsoron Allah shine sun kai alkhairi. Ma'ana duk yanda mutum ya saka tufafi in dai zuciya ta lalace to bai da tufafi alkhairi. Tufafin alkhairi shine zuciya ta zanta ƙwarai. Eh, zuciyar mutum ta zan ƙwarai, kamar da sun ce wa khairu libasul mar'i ta'atu rabbih wala khairu liman kana lillahi asiya. Mafi alkhairin tufafin mutum shine ta'atu rabbih. Mutum ya yana da'a ga Ubangiji. Mafi alkhairin tufafin mutum ya zan mai da'a ga Ubangiji. Sun ce wala khairu liman kana lillahi asiya. Babu alkhairi da mai sabon Ubangiji. Jin da mutum ya saka tufafi inda yana sabon Ubangiji tufafin banza ne. To kuma nan har yau ma'ana ta biyu, wa libasu taqwa zalika khair, tufafin jin tsoron Allah su ne sun kai alkhairi. Suna ba da misali iri yanda musulmi zai fita, fita ta kamala ba ɗaya ba ne da fitar da ba ta kamala ba. Yanzu mutum da zai shawo shiri ya sako zaleka ba maki da garan bugu da madubai da hulla irin Malam Muhammad, da wanda zai tankewa dan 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 sho tankewo da Allah in sallah za a yi wa za ku sa gaba. Mai libasu taqwa ko ba haka ba? Eh, gaga khairun su yi alkhairi. To duka malama suna buga misali da wannan. Ashe azan dan kiyayewa musamman da almajirai. Misalin da muka gode yaushe in mutum ya taho musamman irin mayar ranaku haka kuma irin taro haka, to ana so mutum ya dan shirya, ya dan abin nan, hita ta kamala, dan tana iya kama a sa mutum jagoranci. Kaga da in mutum yana da tufafi kammalallu wanda kaga libasu taqwa kenan. To shine Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khairun, zalika min ayati Allah. Duka wannan yana daga cikin ayoyin Allah, la'allahum yadhakkarun, domin su tuntuni su gano abin nan girman ubangijin su. Na'am.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا، قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
To tunda kun gane, An bi mu bashi sai gobe insha Allah. Dan lokaci yayi. Saboda duka wannan ayoyi siyaki guda ne sun zo magana guda ce. To babu lokacin wasara sauran minti 2. A kar ku manta abin da muke tunatar da junanmu ko da yaushe, wannan gidauniya ta marayu. A taimaka fi sabilillah, a taimaka fi sabilillah. Allah ya sa mu hikarin shedan. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta makoman mu. Allah karɓi ayyukan mu, Allah karɓi ayyukan mu. Allah ka sa muna cikin wanda za su rabauta cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin wanda za su rabauta cikin wannan wata mai albarka. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.